Na jiya ne a birnin Monrovia na ƙasar Liberia aka yi bukukuwan cikon shekaru 200 cif da samun 'yancin kan ƙasar ta Liberia. Bikin da ya samu halarta maye-mayen magabata na duniya da dama bisa goron gayyatar da shugaban ƙasar ta Liberia George Weah ya aika musu. Daga cikin waɗannan magabata haɗa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, wanda ba shakka ya samu kyakkyawan tarbe lokacin da isa a birnin na Monrovia. Kana kuma ya halarci dukkan bukukuwan da aka shirya albarkacin waɗannan shagulgula na cikin shekarun 200 cif da samun 'yancin kan ƙasar ta Liberia. Daga cikin waɗannan shagulgula akwai magana wani defile na sojoji da kuma farar hula da aka shirya domin ƙayatar ko kuma domin kyautata ita wannan alƙarya. Haka zalika maye-mayen magabata na duniya da dama da na ƙasashen Afirka, ɗaya bayan ɗaya kowane ya fito ya yi jawabi domin jinjina ma ƙasar ta Liberia dangane da gwagwarmayar da ta yi da ita da magabatanta. Haka zalika da irin gudunmuwar da ta bayar wajen girka ita kanta ƙasar ta Afirka baki ɗayanta, wanda ba shakka ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da 'yancin kai ma ga sauran ƙasashen nahiyar ta Afirka.